أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، بسرك بالذات العلية باسمها وبرسل والبيت الحرام وبالقرى، دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى، على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. وبعد، إخوتي الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda dan ban manta ba, a jiya muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaitan. Wanda a jiya muka yi dalilin saukan wannan aya, wanda muna cikin kan bayani akan mahimmancin cin halal lokaci ya halinsa. Amma kafin mu ci gaba da su daga mai ƙara karanta wannan aya to miyan nas ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ala ma Sheikh Abdulrazak, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku jama'a, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke ban ƙasa, halalan halas ɗinku ne, tayyiban tsarkakakke, amma fa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Kar ku ga mutum halas Allah ya ci a ci, ku ce ai kun ci, to yanzu kuma za ku saba ma Allah a wani abu a aka kenan. Domin shi shaitan innahu lakum aduwwun mubin, shaitan maƙiyi ne a gare ku, mubin mabayyani ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Wanda muka ji cewa da Allah subhanahu wataala ya ce halalan, Allah yana nufin cewa duk wani abu da Allah ya halasta, ma'ana kar ku haramta ma kanku abin da Allah ya halasta muku, ma'ana kar ku irin na kafirai, Allah ya halasta musu abu, su kuma suka haramta ma kansu da kansu. Da muka ji muhimmancin cin halas, muka ji duk annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko za ka suna da sana'a. Za ka ga Annabi Ibrahim yana da nashi sana'a, Annabi Suleiman yana da nashi sana'a, za ka dukansu suna da sana'a. Domin Annabi Ibrahim yana da cikin shi dillali ne, aikin da yake sana'ar shi kenan. Zai je ya haɗa tsakanin mutane biyu, ana kasuwanci, kasuwanci ya ƙi tafiya, sai ya je ya ce ai kai ka ara ka rage irin wannan, yana gama sai a sallame shi. Shi ne sana'ar shi, dalilanci. To kaga shi Annabi Ibrahim sana'ar shi kenan. Shi kuma Annabi Dawud me ya sana'ar shi? Haddad, maƙeri ne shi. Kaga masu walda ka a ce ai ku ba ku da asali. To Annabi Dawud shi ma maƙeri ne. Kujera ta ɓalle ne na ƙarfe, ya san yadda zai yi gyara inda masu walda suke yi. To sana'ar Annabi Dawud kenan. Annabi Suleiman noma ne shi, manomi ne shi, kuma yana sana'ar jaka. Malamai suka ce za ka gan shi yana kuɗuba ga mutane aljanu ne, ko an taru da shi mulkin duniya ne, yana kuɗuba amma hannun shi fata ne, yana ɗinka jaka. Ya gama ya ce to kai je ka siyan min, amma kuɗin nawa ne. Kuma haka mutum zai je sai ya kawo kuɗin sai ya ce to na gode, jaka. Gobe ya ƙara haɗa wani ya miƙa mutum. Wani kuma nan shi fa yana da mulkin duniya ne, amma sana'ar jaka yake yi, kuma manomi ne. Ya shuka ya ba da a sai mishi a gona a kawo mishi kuɗi, sai dai ya ci a mishi, amma kuma yana dai sana'ar shi. In ya gama ɗan biya su da abin da zai biya su, amma ya dogara da cewa ai shi na da mulkin duniya ba zai nemi sana'a ba. A'a, to masu noma ka a ce ai kuma noma ba ku da asali. A'a, Annabi Suleiman shi ma manomi ne. Masu siyar da zaka ne, to shi ma sana'ar shi kenan, yana haɗa zaka yana siyarwa. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi kasuwanci.
Tsakanin gari kaza da gari kaza. Yadda za a ce ai wa'annan irin daga ƴan garin kaza za su shiga da kaya a ƙetare boda a sheƙa wannan garin, daga wannan boda a ƙetare wannan. Sana'a manzon Allah kenan ya wannan. Nan an shuka, an shuka na shuka, to sai a fita a garin Makka a je can wani gari, sai an siyar abin da aka samu sai a koma. Har irin yanzu wa'anda suke tila kaya a son motocinsu a shiga Nijar ne a siyar a fito a shiga nan. Manzon Allah ya wannan sana'a. Kuma manzon Allah ya yi kiwon dabbobi. Za ka zaɓi dabban da kake so, to wannan ita ka ta nan ƙatuwa ce, wannan kuma kaza, wannan kaza, sai ka ci wanda kake so wanda ta maka. Manzon Allah ya wannan kasuwancin. Kaga duk yawancin annabawan Allah nan suna da nasu sana'a. To kai ka ce ba za ka dogara da neman halaccin ka ba, za ka sana'a ba, ba kai ko in Allah zai kawo, kai da ya kawo. A to ya za ka ce ko ya kawo, kai baka nema sana'an naka ba, kai kana so ne ya faɗo maka ta sama? To ka je ka nema. Saboda haka duk wanda suke roƙo su ne da robobi, su je wannan ya basu, a basu 10 su wannan su daina, su je su nema halaccin su. Za ga a ce wai mutum yana da kaya, yana da kuma da tukunya, yana da wayannan, wai bai ya san yadda zai yi da masana'a ba da wayannan abubuwa. To akwai mutumin da lokacin manzon Allah, to shi ba ma abu yake da shi, abu biyu ko yake da shi a rayuwar shi. Amma yanzu fa kaga mutum yana da tukunya, yana da rumbun shi na ruwa, wai amma kuma yana bara. To shi wannan mutumin ba ma abun, in kai abun da yake da su zaka wulakantar da su. Amma ta hanyar manzon Allah, da wannan abubuwan biyu manzon Allah ya zama hamshakin mai kuɗi. Mutumin ne sai ya zama hamshakin mai kuɗi ta hanyar manzon Allah. Ya zo yana bara a cikin sahabbai a tsan mishi kuɗi. Yana zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kalle sa. Ya ce to kai baka da komai ne? Sai ya Rasulullah, ai ban da komai in ba wasu abubuwa biyu kacal. Manzon Allah ya ce da me da me? Ya ce wani bargo ne wanda muke lulluɓa da shi, akan shi muke kwanciya, sai kuma wani ɗan hagiri na muke zan yi wanka da shi, mun samu abincin mu dafa mu ci. Manzon Allah ya ce kawo hagirin, ya kawo, kawo bargon, ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waye zai siya? Wani ya ce da dinari ɗaya. Manzon Allah ya ce wa zai ƙara? Wani ya ce shi dinari. Manzon Allah ya ce an sai maka. Ya ce to kai ka je ka siyo ruwan gatari. Ya siyo. Manzon Allah shi kuma ya siyo mishi icen da za a sa gatari. Manzon Allah ya huda mishi da kanshi. Ya ce to akan ka zo kana bara, gwanda ka je kai faskare da wannan. Ya riƙe ya je daji. Manzon Allah ya ce kakka dawo mun sai nan da sati ɗaya, kwana 7. Tunda mutumin nan ya shiga daji, ya faskara ya je sai ya koma, ya faskara ya je sai haka. Kawai sai gashi ya zama an san shi da siyar da ice. Kawai za a zo gidan shi, ya shi duk ya cika shi da ice. Na nawa ne kake so zai ba da. Ya shahara da siyar da ice. Sati ɗaya tana yi ya dawo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ya Rasulullah, gashi yanzu fa na samu kuɗi. Yanzu na siyo kayan sawa na, kayan abinci, wannan bargon da aka sayar da shi yanzu na siyo ninkin ninkin sa, waɗanda suka fi shi ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga ai wannan ya fi maka akan ka zo kana roƙo ranar tashin alkiyama Allah ya rubuta wani tabo a goshinka wanda ba abu wanda zai iya goge shi wutar jahannama. Kana fa musulmi fa, ka yi imani da Allah da Annabi, to amma wannan baƙin abin zai hana ka shiga aljanna. A ce to za a goge, ai ba zai gogo sai an sa maka wutar jahannama. Kuma makan wai a ce ana so ta fita, sai an sa an sa an sa an sa an sa ka sha ta da kyau sai ta fita. To akan ka zo ana muku ai ka gwanda ka hakura, wanda ka iya yin ka nemi halas ko ka sayar da abin da kake da shi. In ga tari za ka siyo, ka je ka siyo ka dinga faskare, ka san abin da za ka samu kan ka je ranar tashin kiyama a maka na maroƙa. Da ka nemi halas ɗinka ya fi akan ka je kana buƙatar wani abu abun mutane. Da Allah ya ce halalan ɗin ne yana nufin to duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya halasta a ban ƙasa duka ne masu sana'a ne duk je kai. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ce mana wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, bi ma'ana asabu shaitan, gurbin shaitan. Duk abin da aka ce muku shaitan yayi kaza, ku kuma sai ku ce to ba za ku yi ba. Shaitan in ya ce muku kar ku yi, sai ku ce to sai mun yi. Haka ake ma shaitan. Domin shi shaitan duk abin da ya ce kai ka sake kai, ba akwai matsala, akwai matsala. Wanda malamai suka ce hanyoyin da shaitan yake batar da bayi wanda yake jin daɗin su, na farko daga cikin su shine ciki. Ta ciki, yana son ciki. Wanda ya san ta hanyar ne yana batar da mutane da yawa. Daga ɗan Allah ɗan haramta abu, ya ce ka je ka ci kaza, ka ci, je ka ci kaza.
Ka ci je ka sace kaza, ka sace, je ka ɗauki abin da ba naka ka sace. Daga nan zai ce sha giya, kaga babban al'amari ne. To shedan ya isa kai zuwa farko ko ya ce ka sha giya, zaka ce kai ba zan iya ba. Amma da ɗan wannan ɗan cin alade wanda Allah ya haramta, ɗan cin wannan ɗan sace, ɗan wannan zai baka sha giya. In kana jin kunya zai ce to wannan bai kai matsayin da za a ce mishi haka ba. Zai kale ka ci da wannan kake. To sha giya mutum zai sha. Yi kaza, to zan kashe rai. A zan babban laifi. Sai mutum zai iya, saboda ya riga ya kai ka, ya batar da kai ba idan manisancin bata. Ya san da kafin ka shirya ya ja ka da yawa. Kamar yanzu zina da faɗin ƙarya da cin haram. Malamai suka ce duk wanda ya ci haram to Allah ba zai ƙara an sa shi ba har tsawon kwana 40. A ce to yau ya ci haram, gobe ya ci 40 su 40. Ya ƙara yi. Kaga kuma ƙila wani kafin ma ya kai rayuwar shi Allah zai taɓa an sa an shi har abada kuma. Kaga shi ɗin ya san ya halakar da kai ƙarshen da ya san ba wanda zai iya kai wannan shekarun. Kawai sai tafi ya ƙarin shi. Ya ƙale ka, kai ta nadama. Ko ki Allah gafara, Allah kuma ba zai karɓa ba. Kalmar Allah kai gama sallan Allah ba zai ba, saboda shedan ya sa ka aikata abin dan Allah ya ga ya zartar da hukunci akan ka. Allah ya ga ya zartar ke. Shedan shi ke wannan. Allah ya ce to ku bi shedan. Shedan makiyin ku ne a bayyane. Allah yana ta faɗa mana mu guje shedan. Mu guje shi. Kaka ce kai abu kaza ɗin nan fa akwai fa daɗi, kuma Allah ya hana, kuma ga shedan ya ce. Amma aiki zai ce kai hankali da kai amfani da hankalinka mana. Ai abin ne ya dace ka yi shi. Shi kuma mutum sai je ya aikata, bai san Allah ya hana ba, shi kuma sai shedan ya batar da shi ba'idan. Allah subhanahu wataala dai ce ai zakka. Mai Allah ya ce in ai zakka ka fitar da sadaka zai ƙara maka, musamman ma lokacin da baka da shi. To a lokacin shi kuma shedan zai dinga ce muku kai za ku yi talauci, kai kana da naira 100 ka ba da 50, 50 kawai za ka rage da shi, ina ai ba ka ake ba, ka cinye abin ka kawai. Kaga to Allah zai ƙara maka abin ka, zai ƙale ka. Sai dai Allah subhanahu wataala in ya sauke maka abu, wasu malamai suka ce in Allah subhanahu wataala ya baka abu da yawa, to gashi nan Allah na ganin abin da ya baka. In baka ba wani sadaka ba, Allah zai taɓa ƙara maka. Sai ka ba da ne Allah zai baka ninkin shi. Shi kuma shi ɗan baya son Allah ya baka ninkin shi, sai ya ce zaka talauce, sai mutum ya ƙi bayarwa, shi kuma Allah sai ya hana shi. Amma kana bayarwa shi ɗan zai ce zaka talauce, gashi nan ka bayar, sai kuma Allah sai ya ƙara maka. To saboda haka shi ɗan makiyinmu ne, mu ma mu riƙe shi a matsayin maƙi. Kan mu riƙe shi ɗan a matsayin masoyin. Domin akwai mutanen da da yawa suna ɗaukan shi ɗan, ai shi ɗan ya ce kaza, kuma ai kuma za ka aiki da hankali. Domin shi duk abin da shi ɗan yake umurta da mutum yayi, idan mutum ya aiki da hankali sai ce ai kuma haka ne fa. Da Allah ya ce ka daina shan giya, shi ɗan zai ce akwai daɗi, kaji kuma ai za ka ji daɗi. Sai mutum ya ce kuma haka ne, sai mutum ya yi. Bai san Allah ya hana ba. To shi Allah ai ya san me yasa ya hana ka. Saboda Allah ya san ta shan giyan nan da aikata munanan ayyuka za mu iya sa wa junan mu ƙiyayya, sai Allah ya ce to a daina sha. Saboda Allah ya san haka. Allah subhanahu wataala yana cewa yuridu shaytan ina ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagda fil khamr wal maisir. Shaytan yana son ya haɗa ƙiyayya tsakanin juna da juna a shan giya da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana. To wannan kawai shaytan zai batar da mutum. Yasa shaytan zai ta zuga ka yi kaza ne, ai kaza ne, yi kaza ne. Haka shaytan yake. Kuma sai ka aikata, ka aikata. To malamai suka ce mafita daga shaiɗan shine mu riƙe shi a matsayin maƙiyinmu. Yanda yake maƙiyinmu, mu ma mu riƙe shi a matsayin maƙiyinmu. Allah subhanahu wataala yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin kai ma maƙiyinmu ne. Mun san duk abin da zai ci muku faɗa ne, ɓata ne, ba zai zama daidai ba. To me amfanin yin abin da ya ce fi sabilillah? Ɗauki daga kaya shi ɗin sai a zo ana nadama. Domin malamai suka ce shi ɗan duk wannan abin da yake yana sane da Allah ya hana. Ya san da shi ma kuma shuta. Ɗin ya san da Allah zai azabtar da shi. Kuma ya san wutan Allah sai ta ci shi. Amma kuma da gangan yake haka. Domin abin da ke tabbatar mana da haka shine Allah subhanahu wataala in ƴan aljanna suka shiga aljanna, in an wuta Allah ya ce su yi wuta, shi ɗan ya tsayar da su, ya ce ƴan wuta su dakata. Dama shi ne shugabansu da ya halakar da su, sai sun dakata. Shi ɗan a nan ne zai kuɗuban shi.
Inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Cewa wa qala shaytan, shaytan zai faɗa lamma qudiya al-amr, lokacin al'amari ya ƙare, ɗan aljanna sun je aljanna, ƴan wuta sun je wuta, shaytan zai tara mutanen shi kafirai lokacin komai ya ƙare kuma. Inna Allah wa'adakum, zai ce ku Allah ya muku alƙawari, kuma alƙawarin nan alƙawarin gaskiya ne, da gaske Allah yake, wanda bi shi zai shiga aljanna. Amma ni wa attukum, ni kuma muku alƙawari, fa khalaftukum, sai na sa'a muku alƙawarin da na muku ba alƙawari ba ne mai kyau ba, mummunan alƙawari na muku, shi kanshi ya san haka. Sai dai faɗa haka ran tashin kiyama in ya tara kafirai, in ya ce to ma kana li alaikum min sultan, ni ba ruwana da ku. Ka san suna cewa kishan ne ubangijinsu, shine majibincin al'amuran. Zai ce to ba ruwana, ban san ku ba, ku san ni ba, abin da dai na san illa an da autukum fastajabtum li, na kira ku ku ba Allah kuma kun yaka. To tun da dai kuka saba ma Allah, fala talumuni wa lumu anfusakum, ba ni za ku zarga ba, kanku za ku zarga, dan ba wana ni kawai abin da na ce ku bi ni, kuma kun san Allah ya ce ku bi shi, kuka bi ni, ba wana. Shi zai ce to ku je, ba wana, za a sa shi a tashi wutan da shi da shi za a sa su mutanen nashi su ma can wuta. Har kenan har ko wannan ayar Allah ba za ka gane cewa kenan shi ɗin da kanshi zai amsa da haka. Amma kai kuma ka dage, kai dai sai abin da shi ɗan ya ce, bayan ka san da ƙarshe shi abin da shi ɗan zai. Kuɗuban shi ɗan kenan na ƙarshe a lahira. Saboda haka mu guji shi ɗan, maƙiyin mu ne shi ɗan na ƙure na ƙure. Wanda shi ɗan shi ne bawan Allah ba, shi ɗan bawan shi zai bi ta kanshi, ya san wannan mutum bawan Allah ne wanda zai amfani ga addinin Allah. Amma shi ɗan duk waɗanda ya lura za su hana shi aikin shi, shi ma sai ya san yadda zai ya hana su aikin su. Domin akwai wata rana wani mutum da aka yi shi ya kasance bawan Allah ne, sunan shi Barsisul Abid. Kana ji me aka ce Barsis Al-Abid, ƙarshen sunan shi mai bautan Allah. A bani Isra'ila yake, duk wani bautan Allah ya sani. Ana cewa Allah ana da damuwa ne a Allah, yanzu ne zai roƙi Allah, Allah ya aljanu kake da shi, Allah ya cire, yanzu ne Allah zai cire maka. Sai wata rana shi ɗan ya tara mutanen shi ya ce ya ku jarumai na, suka ce na'am ya shi ɗan. Ɗan ya ce wai ba wanda ya iya ne da Barsisul Abid, wawa zai iya kare shi ne? Wa ya shuru, ce wai na ku ya shuru ne dai. Kawai ne ɗaga hannu ya ce gani nan. Ya ce fito fito fito. Aka ba shi guri. Shi ɗan ya ce kai za ka iya ko Barsisul Abid fa, kaffa kana zuwa maka dan Allah ya daga daga da kai, ka san yana roƙon Allah, kaffa fa in asaran ka. Ya ce ai ba za ka yi asara na ba, in dai na kasa da shi ka ɗauke na matsayin ba masoyinka ba, ka kuɓutar da ni. Ya ce kai ba na son in kuɓutar da kai kuma ya zama ba za ka iya da shi ba. Ya ce zan iya. Ya ce to shikenan. Mutumin nan kawai abin da ya shi ne ya zo ya ɓace ya zama a siffan mutum. Ya tambaya ina ne gidan sarki, ba san aljani ba ne ya siffan mutum. Aka ce ga gidan sarki can. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa, yana ƙwanƙwasa ƙofa ana buɗe mishi, sai ya zo gurin sarki ya ce sarki dama ni na zo wannan garin ne kuma irin yana buƙatan abu ne a gurin sarki. Aka ce to an bashi masauki inda zai dinga zama. Tun da aka bashi masauki sai ya ɓace a cikin masaukin nan, ya ɓace. Tun da ya ɓace sai ya shiga jikin ƴar sarki. Dama a garin ba wanda ya kai ta kyau, kuma ka san ne aka yi samu damar shiga jikinta saboda ta yi shigan banza. Domin shiɗanu idan mace ta kulle ko ina nata ba ta inda zai iya shiga, amma ya ga gashin ta fito ko ta nan zai zullaɓa sai cikin jikinta. Kuma kaga tana shiga me zai sa ta buɗe ɗan kwalinta ne ta yi ta hauka. A nan da wani aljani zai gani gashi an buɗe zai zulluɓa, shi ma wani zai zulluɓa, ko zulluɓe zulluɓe za a ce a kanta. Wannan aljani ne zai sa ta buɗe gashinta. To ita dama tana ganin ce sarki ce, za ta je waje da ɗan ƙaramin siket ne ba gashi. He shi ɗani shi kuma dama ga abin da yake so, dama addini abin da yake so kenan ya shiga mutum. Kuma.
Kuma gashi ta hanyar gashi, ta hanyar kafa ne da ba a kulle ba, kawai ya zarce ya shiga. Sarki ta fara hauka, ga su namiji tana wagal haƙura. Baba ya ce kai akwai matsala fa, ya za a yi? Sai can mutumin nan yau kawai an ga yarinya ta buga ƙofa, ta fito ta maƙo babanta, ka ce kai wannan yarinyar me za ta yi ne? Sai can aljanin da ke jikinta sai ya kwantar da ita, can ta yi ta kwanta aka ji ta ɗau. Sai ya ɓace ya koma ɗakin nan nasa, sai kuma a matsayin mutum. Sai zuwan sarki ya ce an ji labarin ƴarka ta haukace ko? Shi ne ya ce ai wallahi har da ma ku gani fa. Bai san ga mutumin da ya shige ta ba, ya zo mishi a siffar mutum. Ya ce abin da za ku shi ne a kai ta gurin Barsisul Abid. Ka san wannan yana bautan Allah da kyau, duk abin da ya roƙi Allah, Allah yana yi. Ka kai shi ta gurin shi mata addu'a aljanin nan ya fita. Sai ce to yanzu tsaya a je a ɗauko ta. Kafin a je a ɗauko ta yana koma masaukin shi ya ɓace ya shiga jikinta. Za a ɗauko ta wani kanwa wanda ya zo ɗaukar ta wani liƙi ɗaya. Ce kai akwai matsala fa. Da ƙyar da ƙyar wannan mutumin sai ya bayyana a matsayin mutum ya ce a ɗaga ta, ɗaga ta. Irin ya taimako kuɗin nan ba san ya fito ba ne. Aka ɗaga ta aka kai ta gurin Barsisul Abid. Aljanin nan dai ya ce ai kafin a kai ta za ku ce ne ba za ku kai ta ba, kawai ya ƙara shiga jikinta. An riƙe ta, an riƙe ta tana hauka. Ana kai ta gurin Barsisul Abid. Sai roƙi Allah ya ce Allah ya cire mata wannan aljanin. Sai ga ta ta tashi, aljanin nan ya fito. Ya ce aljanin ya haushe, ya ce wai shi wannan ya addu'a. Ya koma Barsisul Abid ya ce Allah ya cire mata wannan hauka. Sai ga aljanin ya ƙara ɓulluwa. A ƙarshe aljanin ya gane cewa ko ya shiga sai an fito da shi, ko ya shiga sai an fito da shi, saboda bakin malamin nan Allah sai ya fito da shi, Allah ba zai bar shi a cikin ta ba. Amma ya san me zai. Sai ya fita a jikinta, aka ce yau ta warke, ta warke. Aka ɗauke ta, ana komawa da ita, ya ƙara shiga jikinta. Aka mai da ita, aka mata addu'a ya fita. Ana komawa da ita ya dawo. Aka ce wai ko dai saboda tana gaban malam ne haukan ba sa tashi, ko dai ya ne? Sai ya bayyana a matsayin mutum ya ce ai ta yi kwana 3 gun Barsisul Abid. Sarkin ya ce kai, ya ƙirƙiro wani suna wanda ba a taɓa jin shi ba, ya ce wance wance ai ita ma haka aka mata. Kwana 3 duk aljanin nata sai suka sauka su ƙale ta. Kwana 3 a wurin shi ta kwana. Sai ce ta kai, ya ce kai haka. Kai sarkin ya ce za a yi haka. Kawai ya shiga jikinta. Hauka sarki ya ce a maza maza a kai ta, saboda a shi aljanin ya ƙosa a kai ta. Sai ya shiga. Da maza maza aka yi aka kai ta, sai aljanin ya fita jikinta. Amma bai bayyana ba, ya fita jikinta kenan kwata kwata, bai ƙara zuwa inda take ba. Aka tsayar da ita gurin Barsisul Abid. Barsisul Abid ko kallon ta bai ba. Ko ya juya ya addu'a Allah waƙa ita, aka kai ta ɗaki aka kulle. Amma ya ce in kar ta yi kwana 3. Sarkin ne ya ce a'a, shi wannan aljanin haka ya zo a matsayin mutum ya ce kai baka gane ba, maganar sarki in ya faɗa ta fita. Kamar wuƙa ce in ya ce ya ce ba a masa sarki jayayya. Haka kuma za a yi. Ya ce a'a kar ta yi kwana 3. Sannan aljanin kai ya ce wa sarki, kai suka sarki bai yi magana ba. Amma tun da ka san shaɗani, mutanen shaɗan ya fara gaɗa mishi. Wallahi kai ka ƙare ta abun wannan ko ka ma kashe shi. Wallahi ko sarkin ya ce kai daga so da kakkaso ba ya ta bace, dole kuma sai ta wuce abunka. Ya tafi ya ƙale ta. Barsisul Abid aka kai ta ɗaki, ya kulle ɗakin ta waje inda yake bauta, a nan zai mata addu'a. Ai dai san addu'an, ai addu'an zai iya keta ƙofan. Mai shagon Allah an kulle ƙofa, dole sai an shiga ne a inda kake da mutum ka mishi addu'a. Ko daga masallaci na gida an ka mishi addu'a za ta bi shi. Ya kulle ƙofar inda take ko ya mata addu'a. Can aljanin nan ko ya zo gun Barsisul Abid ya ce ba shi dan ya ce da wa za a gani ba. Sai to yanzu zan halakar da kai. Duk wanda fi wannan malamin Barsisul Abid ya ga yana zikiri yana ambatan Allah, ya ga ina Allah ya ƙi hana shi zuwa. Mala'iku sun kewaye shi. Ya dawo baya. Ya ce ya za a yi daina zikirin nan. Kawai ya shige ta. Yana shiganta ta tashi ta fara hauka. Ta cire kayan jikinta duka, da wando ne da riga ne da hijabi ne komai. Ko ta bangaje ƙofa. Yana cikin la ilaha illallah sai ya dakata. To kaga kenan Barsisul aljanna zai iya zuwa kanshi tunda ya tsaya da ambatan Allah. Kawai yana juyawa ya ganta tsirara ce la ilaha. Ya ci gaba da zikiri. Aljanin nan ya ƙara shiga jikin ta, ya matso da ita, sai ya dakata da zikiri. Dole sai ya kalle ta, ya ƙara matsawa dai. Na kai aljanin ne ya raɗa mishi a zuciya, kai ko ka je.
Ba ai sarki bace ba, kai kake mata magani ba, ka sha wahala ita kai ba za ka zina da ita ba, kai wallahi wawa ne. Kuma haka ne fa. Kawai sai da ya je ɗaki kulle kanshi. Kawai aljanin nan ya fita daga jikinta da can bayan ƙofa. Sai da malamin ne ya gama abin da zai ita. Kawai so nan aljanin ya zo a matsayin mutum yana ƙwanƙwasa ƙofa. Malam, malam. Kawai sai malamin ne ya ce kai wannan waye ya zo? Ko ya buɗe ƙofa sai ɗan tsoho da shi ɗan mutum. Ya ce kai ko waye? Ya ce na ga malam me kai ne? Ya ce ba abin da ne. Ya ce ina san duk abin da ya faru. Ha, wai zai ma wannan aljanin wai ƙarya. Bai san aljanin ba ne duk ke sa ta mata wani abu. Wai ya zo yana ce mishi ba fa abin da ba na yi. Ya ce ka dai mata ciki har ta zo kaza, har ta zo tsirara, har kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ya ce wallahi ta haka ne. Ya ce to amma ka rufa min asiri. Ya ce to in kana so rufa maka asiri, abin da za ka yi gaskiya ban sani ba, amma kawai ka yanka ta, sai ka haƙa kabari a ɗakin ka, ka kulle ta, ka ce ai ta rasu, masarkin zai yadda. Ya ce kuma haka ne fa. Sai ya yanka ta, ya ga kabari ya binne ta inda ma yake sa da duman shi ne ma. Sai ka kai za fa iya ganewa. Sai guri daban sai aka yi kabarin ya ɗan totso don kar sarkin ya ce haka a gani. Ko sai gun totso ana ganin za a ce a wani alamar kabari ne. Dama kabarin ta cikin masallaci baban zai kale. Sai ya dinga zuwa ziyara masallaci gun kabarin ya shi. Sai wannan aljanin ya kai bakisul abid. Duk ibadan ka na sa ka zina. Sai gurin sarki. Sarki ya kamata ka je ka ga ƴarka ya halinta. Sarki ya ce to kuma haka ne fa, kwana uku yayi fa. Sarki ya je ziyara ina ƴar shi. Malam Maurice Abdul ya ce Allahu akbar, ya ka tara su. Aljanna yana kallon shi. Ya ce Allah jikanta, hada aljanna Allah jikanta. Aljanin yana jiran shi ne ya gama me zai yi, sai an koma masarauta. Sai da sarkin nan ya ce to shikenan Allah ka jikanta. Ya koma aka ce mishi to ka je ka kaji fa. Mamar ta ce ya kamata ya ƙara ya kai ma ƴar shi ziyara kabarinta. Yana shirye shiryen zuwa sai ga wannan aljani ya zo a siffar mutum. Sarki ka ji labarin kaza kaza kaza. Wai kai ka san me ya faru wai ashe? Ya ce a'a. Ya ce zina da ƴarka. Wani ya zo ya ba shi shawara ya yanka ta ya binne ta. Ya ce a a a a a abin da ya faru kenan. Na sarki je gun malamin nan. Ya ce to kai ina ƴata? Ya ce na ce maka ta rasu. Sarki ya ce to haka kabarin. Ya ce ai babu kyau, babu kyau, bai kamata ba. An binne mutum a ce za a haƙa shi. Sarki ce za ka ce in ne. Sarki ce haƙa mishi kabari. Aka haƙo aka ga an yanka ta. Sarki ce to kai ba zan kashe ka ba, amma zan ɗanɗana maka azaba sai in ƙare ka. Ka dawwama in mutuwa za ka yi ka mutu a inda kake. Aka kai shi kurkuku. Amma kaga duk da haka ba su iya halakar da shi ba, saboda zai iya roƙon Allah ya gafarta mishi, kuma Allah sai ya gafarta mishi. To amma ka san me yasa suka a sheɗanin nan ya ƙi bari ya tuba. Da aka kai shi kurkuku aka kulle shi da kacoci. Sai aljanin nan kafin malamin nan ya tuba maza ya zo mishi. Malamin nan yana ƙoƙarin ya tuba. Ya ce in shiru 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 shiru. Kan ma ya ma ce kafin ya magana. Dan zai yi a lokaci ne magafan Allah, kuma da zai mutu Allah zai gafarta mishi. Kawo kuma abin da shi dan baya so kenan. Ka mutu ka yi imani da Allah. Duk ya gama wahalar nan wai ka zo kuma ka mutu ka yi imani da Allah. Shi dan ai ba zai ji daɗi ba. Sai wannan mutum ya ce duk fa abin nan da nisa fa a banza ne inda ya mutu yana imani. Sai ya zo gurin shi ya ce mishi kawai kana so in cece ka? Ya ce to ya ba zan so ba. Ya ce to ni ɗin nan da kake gani na, ni shaiɗani ne, ni aljani ne, ni ne wanda na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce wai dama duk kai wannan abin. Ya ce duk ni ne. Lokacin ba ji tausayin ka ba, amma yanzu sai ka bani tausayi, sai na zo in taimake ka. Ya ce to taimake ni. Ya ce amma ka san me? Sai ka ce kai baka da Allah ba ne, Allah ka mun sujada. Ya ce kai gaskiya ba zan iya ba, Allah ne kawai ubangiji na. Ya juya. Ya ce za ka wahala abun kuwa. Haka wannan aljan ya ƙyalƙyace mishi dariya, ko yana kallon shi ya ƙyalƙyace dariya, ya ce kai. Haka ya ce in kana son taimako in taimake ka, ga mukulli hannuna. Malamin nan ya ce in dai zan mutu ne da imani na duk wannan saɓon da na yi na kuma mutu da imani. Shi ɗan nan ya ce kai, na ga yana faɗan zai mutu ne yana imani. A ƙarshe shi ɗan nan yana ciki ya kulle ko ina. Da malami ya ci azaba daga shi ɗani. Ya ce to yanzu ka mun sujada. Kuma in taimake ka in gudu da kai wani garin da ba a sani ba. Ka tsira ka gafarta ma Allahnka. Sai ce kuma haka ne.
Dan ka kafirce mu Allah yanzu zaka iya in ka kuɓuta sai ka je ka koma ka tuba. Idan Allah ya ce baya gafarta shi ka, in ka tuba Allah zai gafarta maka. Malamin sai ya ce to ya da yin shirka yanda ka ce dan in tsira. Malamin ne ya ce to ya zan yi maka? Ya ce ko yaya ne dai kai ka ɗan goga kan ko kanka ba za ka iya. Malamin yana mutumin sujada, mutum nan da makullin a gaban malamin ya ajiye ɓace, ya gama ya halakar da shi. A nan shi kuma sarki ba daman a ce za a buɗe a je a ceto shi ko ya mutu a je a mishi kabari, saboda makullin aljanna ya kai ciki kuma ya ajiye shi a gun, ba daman da gwaje a buɗe gun. Haka malamin nan kafin ya nemi gafara Allah subhanahu wataala ya ansa shi. Har duk ibadar nan nashi da ya a baya kai saboda shedan Allah ya nuna mana shi aduwwun mubin, maƙiyin mu ne na bayyane, mu guje shi. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce kowa a duniya akwai zuciyar mutum akwai wani baƙin abu da Allah yake haɗa ta da ita. To nan baƙin abun shi shedan yake shiga, zai shiga to wannan baƙin abun zai iya canza zuciyarka, ai kai kaza sai mutum ya yi kaza sai mutum ya yi, kar kai kaza sai mutum ya ƙi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa to wannan Allah subhanahu wataala sai ya yashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cire mishi wannan. Kaga ba da mashi ɗaya zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi me bai da wannan abun a zuciya. To dama gun shi ɗan ne, gun zaman shi ɗan ne, yanzu kuma Allah ya ce gun zaman nashi. Kaga dole sai dai kawai ya kalle shi ya kale shi, nan ba gun zaman shi, inda manzon Allah ya wuce shi, manzon Allah ba gun zaman shi ɗan ba ne, dole sai dai kalle shi kai ya wuce dai kai ba yanda zai da shi, saboda shi manzon Allah an cire mishi wannan sai yana yaro. Lokacin da yana nan Halimatu Sadiya, manzon Allah yana cikin wasa da shi da ƴaƴan ɗaya da take riƙewa. Wasu wani mutum ya zo da kyakkyawan sufa, ko suna kallon shi, ko su ga an kwantar da manzon Allah. Kai wasu suka fara baya da baya, a biya a filla da gudu kenan. Wasu suka riƙe bishiya, to ya za a yi? Wasu ga an tsara zuciya, da suka filla haka, wasu kuma sun ɗare bishiya, wasu ma sai da ake ɗarewa ba. Kawai su dai sun ga su ne a saman bishiya. Wahala ta kai wala, suna tunanin su ma ka za a musu. Sai su ga ana cire wani baƙin abu, ana cire wani dattin wani abu ana sawa a wani kwalba mai sanyi. Sannan bayan haka aka maida shi gun. Lokacin ya canza daga baƙi ya koma farinsa. Wannan baƙin mummunan abun shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tsarkake shi. Su gwamnati ne fa in mutum haka yanda yake kanan shi ɗan zai samu zama, amma na manzon Allah ba an tsarkake ta, ba wannan dattin da shi ɗan zai tsaya, an wanke ta. Wani kai ba za ka ce za ka iya ciwo zuciyan kawai ka ce za ka wanke ta ba. Shi kuma manzon Allah aka wanke mishi kuma aka maida, aka shafa gungun ya koma yanda yake. Sai wannan mala'ika Jibril sai faga ba an makan, sai aka gasa shi. Yaran nan kawai an zo an same su ne, me faru? Na san sun ɗan mele a saman bishiya, aka ce to ku sauko. Su ce mu ma sai da ake hawa bishiya ne, mu ma sai da ake saukowa ne, mu dai kawai mun ji, mu ma kawai na muka rasa wayan da muka hau bishiya, mun kuma mu san da za mu sauko ba. Aka ce to ku hau bishiya ku san da kuma ake saukowa ba. A ƙarshe aka saukar da suka ce ai gashi wani ya mishi kaza kaza kaza. Tun da nan ta gane wannan akwai babban al'amari a tattare da shi, ba ƙaramin mutum ba ne. Shi manzon Allah wannan gurin zama shi ɗan Allah ya wanke mishi shi. To mutane fa, mu so mutane Allah bai subhanahu wataala bai mana wannan ba. To amma muna da makara da shi ɗan yana zuwa da shi ko za mu bangaje shi. Ba akwai makaran da mutum ya kawo muku ƙara ka iya tarewa ba. Mu kuma akwai makaran da manzon Allah ya ba mu idan muka riƙe shi duk lokacin da shi ɗaya nufe mu da shi za mu kaɓar da shi. Shine me? Shine ambatan Allah, zikrullah. Ambatan Allah shine kariyan shi ɗan kawai. Amma duk me za ka yi ba zai taɓa tsaye ka daga shi ɗan ba in ba ambatan Allah ba. Yasa manzon Allah yake kwaɗaitar da mu akan yawan zikiri. Mu yawaita zikiri. To da zikiri ne Allah subhanahu wataala zai kuɓutar da kai daga shi ɗan. Shi ɗan sai dai ya kalle ka ya ƙale ka. Saboda ya isa maka wani abu ne. Saboda malamai suka ce duk wanda ke zikiri mala'iku suna lulluɓe shi da rahaman Allah. Yanzu dan Allah inda mala'iku suke shi ɗan ya daidai da ɗa a gurin bai tsaya ba. Saboda ya san wa'annan ba sa'a shi ba ne. Bai sai tsaya a gurin ba. Idan kana ambaton Allah mala'iku suka lulluɓe ka, shi ɗan sai dai zo. Yanzu kenan amma lulluɓe shi ne an maka garkuwa daga shi ɗan. A ƙarshe sai dai ƙale ka ya tafi. Na ce zaka ce kai ba wanka ana wani ambaton Allah ba wani duk wannan kun bid'a ce ba wanka da wannan ambaton Allah. Kaga shi ɗan koyaushe abu ɗaya ƙofa take, in ya ga dama ya shiga ya kulle ya abin da zai ya fita.
Amma in kana kulle koyaushe daga mala'iku fa, ka sai kulle ya ganka a kulle ya tafi, gobe ya dawo ya ganka a nan gurin dai, saboda kana ambatan Allah subhanahu wataala. In a bakin ka ka faɗa, zuciyanka la ilaha illallah, to wannan shi ɗan dole sai ya tafi ya ƙale ka. Domin shi ɗan san shi gare ka shine ya ta sa ka saɓan Allah. To ka gwanda shi ɗan ya ƙi ya ƙale ka akan ya soka ya hana ya ci gaba da umurtanka da abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Yace akwai wata cutar ake ce mata inna, ita wai aljana ce, wai ita wai son mutum take, shine wai take sa shi hauka. Wai a ce to ki bar mutum mai ai sai wai son shi take, shi ma ka shi ɗan yake son mutum yake, wai amma yake wai halakar da shi, ya san a ɗauki wuta zai shiga, wai shi ne son shi yake. Ka wanda shi ɗan ya ƙi mai ƙale mu akan ya so mu ya ci gaba da samun sabon Allah subhanahu wataala. Wanda daga cikin muhimmancin zikiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa hadisi cewa ala unabbiukum bi khayri a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi az-zahab wal waraq wa khairul lakum min an talqu aduwakum wa tadribu a'naqakum wa yadribu a'naqakum wa khairul lakum min an talqu aduwakum tadribu a'naqakum wa yadribu a'naqakum. Bala ya rasulullah wa zikrullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce musabbansa, shin bana ba ku labari akan abin da ya fi komai daraja a gurin shugaban ku ba, ma'ana a gurin Allah subhanahu wataala ba? Da suka ce wala rasulullah, ya rasulullah, ka ba mu labarin abin da ya fi komai daraja a gurin Allah. Manzon Allah ya ce shin bana ba ku labari akan abin da ya fi komai akan ba da zinari da azurfa, ma'ana ya fi zakka, ya fi sadaka. Kuma wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi jihadi, ya fi ku haɗu da maƙiyanku ku sara kawunansu su sara naku. Wai kun san me fi wannan? In faɗa muku. Amma suka ce ya wasu dai a faɗa, su za su sara a faɗi wani babban abu ne. Suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zikrullah, ambaton Allah, zikiri shi kaɗai ya fi akan ka je ka jihadi, ya fi kai ta ba da zakka, ya fi komai a gun Ubangiji. Duk nafilolin da za ka yi duk me bai kai zikiri ba. Ka kenan da zikiri Allah zai tsare ka daga dukkanin wasu wanda suke nufin ƙarshe. Har shi kanshi shi ɗan da ake ganin ai shi ɗan oga ne, to har shi ɗin da zikirin Allah dole sai ka kashi gefe, sai ya ƙale ka. Duk wani wanda zai maka zai ga ƙarke ba zai iya da kai ba, kuma dole sai ya ƙale ka. Kuma an waito daga Abu Darda da Mujahid ya ce ba wani aikin da ɗan adam zai yi da ya fi zikiri muhimmanci. To suka ce kai wai kana nufin hajji hadi wai zikiri ya fi shi muhimmanci? Ya ce ai hajji hadin bai kai ambaton Allah subhanahu wataala ba. Ya ce ai akan ka je jihadi wanda ka kulle kanka kai ta ambaton Allah subhanahu wataala. Kuma mun ji hadisin manzo Allah da ya ce abin da komai daraja a gun malikikum Ubangijinku shine me? Zikrullah. Abin da ya fuka fitar da dukiya zakka, zikrullah, ambatan Allah. Wannan dinan na wani muhimmancin zikiri ne. To shine ko zai tsare ka daga shi ɗin. Amma in ba haka ba, a garke shi ɗin sai ya ci ka. Wanda an wato da Ibn Abbas ya ce Annabi Yahaya, mun san Annabi Yahaya ina da cikin annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko suna da ƙananan shekaru. To Annabi Yahaya da Allah ya umarce shi da ya ba mutanen shi, umarce su da abubuwa ƙwara nawa? Ƙwara biyar, khamsu khisal, ɗabi'o'i guda biyar. Kuma wa'annan ɗabi'o'i guda biyar ɗin in ya ce ku yi kaza ya ba su misali, kuma Allah misalin bin Allah shine kaman kaza, kar ku yi kaza misali shine kaman kaza, duk sai ya buga musu misali. To kuma ma Allah ya ba shi tunani sai ya ce musu to la tashriku billah, kar ku yi shirka da Allah. Sai ya ce misalin mai shirka daga Allah kaman bawa ne ka siya bawa da kuɗinka, kuma kai kake bashi abinci, kake bashi sha, kake bashi kayan da yake so, kake bashi komai da komai. Baya ɗauke kuma ka buɗe mishi kamfani ka ce wannan naka ne, duk abin da aka samu a kamfanin na me na me duk na baka. Baya ƙarshe duk wani abin da ka mishi ko ya ce ni ba ma fa san ka ba fa, wai sai dai kuɗi ya zama misali mai kuɗi, sai ka zo kana ah wane yana waye kai, na san ka, ina ka sani, duk abin da maka kamanta wai yanzu kana ba baka ma san ni ba, ka ce ai ni wane ne ya rene ni duk shi mu wannan, amma ni ban ma san ka ba. Kaga da mutum zai ji a zuciyar shi har ba zai ji daɗi ba. Kama ka in ka kama Allah subhanahu wataala kishiya wani kaka ga matsayin Allah, kama Allah subhanahu wataala haka zai maka, zai azabtar da kai da azaba saboda ka riƙa wani a matsayin shi. To ya ce to ku za ku ji daɗi haka? Suka ce a'a.
Sai to ku kuma kawai kan Allah kishiya. Ce a kuma haka ne fa. Ya umurce su da si zage da in suna sallah su daina kallo, bi ma'ana su daina wasa kalle kalle ko wani na. Sai ba su misali, kamar misalin ne shugaba ya kira ka, ka ƙosa shugaba ya biya maka buƙatan ka, sai ka ƙosa ka ga shugaba, shugaba ya ce to yau dai wannan yau zan biya mishi buƙatan shi. Wace ka zo na ga ka gashi, sai ya ce to faɗan me buƙatun naka, wace fa haka kana kalle kalle kana goge ka so sa can, ya ce me buƙatun naka, kai ga ta kalle kalle na Allah yanzu ka dawo zai ƙara kula ka. Shi ma ka Allah gaban Allah kake ka koyi gabkanuwa. Haka duk abubuwan da ya faɗa musu yake ba su misali. Ya ce to misalin mai zikiri, ya ce ku yi zikiri ku dinga ambatan Allah. Ya ce misalin mai zikiri kamar mutum ne abokan gaban shi su hare shi, sai ya ga ba mafita bai kai su ƙarfi ba, sai ya kawai dama akwai wani gida da yake da shi, sai shiga gidan ya kulle ko ina, ya hau saman bene, kuma benen ma yana da gate, ya ƙara hawa saman bene ƙarshe ba da masa shigo. Shi ma haka zikiri yake, in kana ambatan Allah haka shi ɗan zai zo da shi da mutanen shi don ya halakar da kai, ka ɓata duk ayyukan da kai a baya. Kuma Allah subhanahu wataala kana ambatan Allah, Allah zai maka wani garkuwan da dole a ƙarshe za su tafi su ƙale ka, za su gaji. Idan ka kula kuna za su ƙwanƙwasawa ne, ba haka fito mu yaƙin ba kenan. Mutan ka kake kila ma muyin ba ta zai inda kake yi ba. Shi ma ko nake ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka Annabi Musa ya taɓa tambayan Allah, ya ce Allah ya zan gane bawan da kake so kuma ya zan gane wanda baka so. Ya ce duk wanda ka gina ambatan Allah na nufe shi ne da alkhairi na, duk wanda kuma kaga baya yawan ambatona ba ƙarshe shi ɗin sai ya bi shi a ƙarshe shiga wuta. Saboda haka wannan shi ɗin da Allah ya ce mana innahu lakum aduwwun mubin, maƙiyinku ne a bayyane ba wani ɓoye-ɓoye. To ya zabi mu gaji shi ɗin da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne kawai zai iya tsare mu daga shi ɗin. To Malam Abu Mujlis ya ce to da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan. To shi khutuwati shaitan abin da ake nufi shine gurbin shaitan. Duk wani abu da aka ce maka shaitan yana aikata to kakka bi shi, saboda a ƙarshe zai halakar da shi, shi ma kuma ya nuna bai san ka ba, saboda ka bi khutuwati shaitan. Kuma malamai suka ce duk abin da kaga bai yi daidai da abin shari'a ba to wannan khutuwati shaitan ne, ko shaitan ne ke zuga ka kai. Yanzu kawai mutum ya alwashi wani Allah ya bashi kuɗi ya bashi kaza wai zai yanka ɗan shi, kaga wannan kawai aikin shaitan ne. Dan a shari'a ba wannan magana. Ga kawai mutum ya ƙiƙi wani to ai wannan khutuwat shaitan, duk shaitan ke wannan. Saboda malam Sha'abi ya ce akwai wani mutum da ya bakanta shi rana kaza zai yanka ɗan shi saboda farin cikin Allah ya bashi wani abu. Malam Sha'abi sai ce to kai wannan me nan wai kana farin cikin za ka yanka ɗanka? Ya ce ƙara ɗanka ka samu abin yanka ka yanka. Ya ce domin wannan kwaɗuwa ta shaitan, wannan aikin shaitan ne. Ya Allah ya ce na yanka ɗanka na farin ciki? A'a, domin za ka yanka? Haka kenan kwaɗuwa ta shaitan. To sai Allah ya ce kan mu bi wannan irin abubuwan da shaitan zai zuga mu yi. Malamai suka ce to da mabantan su kaman kana fushi kai magana ko kana fushi ka lartar da hukunci. Malamai suka ce bai da kyau wannan, saboda an yi wani miji da yawa matar shi haka, sai shi ma ta mishi abin da bai ji daɗi ba, ya gama mata musifa ya zartar da hukunci, yana fa fushi ne makan da yake fushin nan ya zo na kai ya magana faɗa abin da shi ma a ƙarshe zo yana dama wace ma ya ce, amma sai fara masifa kuma yana fushin nan sai ke kaza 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 kaza, sai ya zartar mata da hukunci mai tsanani. Da kuma da ta tashi ita ma tana fushi sai ta fara magana, ta ce daga yau ni ba musulma ba ce, ni ba yahudiya ce, ni ba nasariya ce, ni ba mazuciya ce, ni ba musulma ba ce. Ya ce a shi kuma daga magana na ta ce ai ni ma na iya fushi, ba fushi ba ne. Je yana zuwa gun ta ce ni fa ba musulma ba ce, ka sani kai musulmi ni ba musulma ba, to me zai haɗa mu? Ba abin da ya haɗa mu da kai. Sai shi kuma a lokacin sai yi sanyi, ya je gun Ibn Mas'ud ya ce matar shi fa ta ce ta bai yahudiya ce, ba nasariya ce, ta ba mujusiya ce, ba ta yadda ma akwai Allah ba, to ya za a yi? Sai ya ce to kai da ka zartar da hukunci kana fushi ai ka bi kuɗuwa ta shaitan. Ita kuma ita ma da ta haka ita ma ta bi kuɗuwa ta shaitan. To wannan kuɗuwa ta shaitan ne Allah subhanahu wataala mu kuma ya hana mu da cewa kan mu yi haka, mu guje shi. Saboda haka malamai suka ce Wanda wannan abun an yi wata rana daga cikin isoshi, wata rana malamai suka ce akwai wani mutum da irin ba su daɗe da yin aure ba, sai ya siyo abun yanka, ya ce wa matar shi ta yanka. To da ya ce wa matar shi ta yanka abun yankan, da kuma matsalan bata iya soya abun yanka ba. Sai ya kora ta gidansu, sai ta koya yanda ake soya abun yanka. Ta koma ya kai ta gun mahaifinta ya ce to ƴarka bata iya soya abun yanka ba. Ni kuma in dai bata iya soya abun yanka ba ban ga amfanin ta ba. Ya dawo da ita. Ya ce a ce ina so in ci abu ba za ta iya soyawa. Ya ce to a koya mata. Baban ya ce a yanzu shi maka mai bi ta a hankali sai ya fushi fushi. Ya ce shikenan. Sai ta iya. Ya zo ya ce to lokacin da muka sa zan zo ashe ta yi. Baban ya ce to amma ka san me, ai yanzu ya yi kusa kusa. Abin da za a yi shine ya kamata ka tabbatar inda gaske ta iya ko bata iya ba. Ya ce eh gaskiya ne. Ya ce to kai ka kawo abin yanka sai a gani inda gaske ta iya. Sai ya kawo abin yanka, baban ya ce to kai yanka, ni kuma matsalan ban iya yanka abin yanka ba. To kai to haka za ka kawo mata rago baka yanka ba ka ce ta soya, me za ta soya maka? Ta ɗauka ne ta sa shi haka? Ya ce to ka je ka koya yanda ake guje ma kuɗuwati shaitan. Ka je ka koyi duk abin da shaitan ya zuga ka a koya maka yanda ake guje shi. Saboda haka Allah ya tsare mu da bin wannan kuɗuwa na shaitan, wannan hanya da shaitan yake raƙa ma bawa ya aikata. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce mu ci halas, mu guje dukkan wani haram. Malamai suka ce da wannan zaka ga duk yawancin zaka ga magabatan maluman zaka duk suna samun waɗannan ɗabi'o'i ne da manyan darajoji saboda hanyar iyayensu na lizimtan cin halas. Dan ina jin mun san Abdullahi bin Mubarak, babban sahabi ne wanda Allah ya bashi ƙarfi jarumi. To shi Mubarak ɗin mahaifin nasa ya kasance mutum ne mai matuƙar amana, wanda kuma asalin shi bawa ne aka ƴanta shi. Ya rasa ina zai dinga aiki, so ne ce zaka dinga mun aiki a gona na. Ya ce ya yarda. To dai ya koma yin mashi aiki a gona, zai shuka ya komai, amma bai taɓa ɗanɗanawa ba ko ya kaɗan. Amma yanzu zaka ga wasu masu shuka in an shuka maka kaza za a ɗanɗana akwai daɗi ko babu daɗi da nan sai a ɗan cinye. Shi irin wannan bai taɓa ba. Saboda haka yanzu zaka ce bai san mai daɗi ba, bai san mai ɗaci ba. Shi dai kawai ya shuka ya bar ruwa ya me ya tashi ka bashi kuɗin shi. Sai wata rana mai gida ya baƙi, ya ce to ba ɗaki za a je ba, a je gona. Nuna musu gonar shi da me da me. Sai da ya ce a kawo mishi food, ma'ana a kawo mishi rumman. Mun dai san rumman, ba a yawan samun shi yanzu a nan zaka ga. To ya ce a kawo mishi rumman. Aka kawo mishi rumman, ya ce amma ya ce mai daɗi ba za ka kawo mana. Ya mai da wayannan ya ce to wanne ne mai daɗi kuwa? Shi ga shi ba ci yake yi ba. Ko ya ce to shi dai duk ganin shi da wannan rumman ɗin ita ce mai daɗi. Ya tsinko ya kawo musu. Suna ci suka ji ɗaci. Ya ce to wannan ne mai daɗi? Ya ce to ai ni ban san mai daɗi ba, ban san mara daɗi ba. Tunda dai ban taɓa ɗanɗanawa ba. Ya ce a'a, kawai kana so ka yaudare ni. Ya ka ce baka taɓa ɗanɗanawa ba, kai shekaru da shekaru kana aiki a gona na. Amma ko so ɗaya ka ɗanɗana ka ji wannan mai daɗi ne ko wannan mara daɗi ka ce baka yi ba. Ya ce ni fa duk wanda nake kira suna mun aiki, na san da suna cin mun, kuma ban taɓa cewa komai ba. Kai shine ba za ka ci ba, wannan kawai ƙarya kake mun. Ya ce a to ka ce ne in ci? Ba ka ce in ci ba. Me ka ce in yi? In maka aiki. Ba ka ce ina yi in dinga ɗanɗanawa ba. To me zai kai ni ɗanɗana? In je in ci haram bayan tashin alƙiyama, in je ina ya aka yi na ci? Ha to ba zan yi wannan ba. Na yi a ce ka ce na ci ne zan san na ci halas ɗina ne tunda ka bani izini in ci kuma dama naka ne. Amma baka bani ban ɗiba wannan haram. Kuma ranar tashin alƙiyama cin haram abu ne wanda Allah duk addu'an da zaka yi Allah ba zai amsa ba. Ba kan in je roƙi Allah, Allah ya san addu'a na saboda na ci wannan haram ɗin, wanda in ƙale shi in siyo na kuɗi na. Ya ce ah to sai ya sha kawai irin ƙarya ne. Ya tambayi maƙota ya amanar shi, suka ce ai yana da amana sosai gaskiya, bawan Allah ne. Sai tunda an tabbatar mai da aka ce to kai na abokin shawara ne. To kaga tun da ya ce abokin shawarar shi, sai ya ce mishi yana da wata ƴa yana so ya aurar da ita. To ya za a yi aurar da ita? Ya ce to in dai shawarar da nake baka shine zan faɗa maka duk hanyoyin da ake aurar da su, ka sai ka zaɓi wani hanya za ka yi. Ya ce da farko su dai Yahudawa in suna so su aurar da 'ya'yansu, suna aurar da 'ya'yansu ne ga mai kuɗi kawai.
Ko gurgu ne kai, in kana da kuɗi ko ga ƴarsu. Su kuma nasara, in kana da kyau ko baka da kuɗi ga ƴarsu. Su kuma Larabawa nasaba, kai yana da alaƙa da jinin kaza kaza kaza, su nasaba suke kallo. Su kuma musulmai za tu dini, ma'abocin addini, in dai yana da addini shikenan. Ya ce to sai wanda kake so. Ya ce to kai ai za tu dini ne, kai ma musulmi ne. Ya ce to ai kai zan auren ma da ita, kai ya cancanta ba kowa ba. Ya ce to gonan nan nawa da ka guje ma cin haram ɗin nan, to yanzu na baka gonan nawa da duk fruit ɗinta ta hanyar halas. Ka sai da me yasa ya bar cin haram? Yasa malamai suka ce duk wanda ya bar cin haram, Allah zai kawo mishi wani abun ta hanyar halas. Yanzu ka ga abu ya burge ka, ka ƙale shi, ka ƙara dawowa ka gan shi ka ce kai, kamar dai ka ɗauka, ka ƙale shi. To sai ka ga saboda wannan da ka ƙale shi ta hanyar haram, sai Allah ya kawo maka shi ta hanyar halas. A ce yanzu gashi abun da kanka ya biyo ka har inda kake. Sai Allah ya ce to ku ci halas, kar ku ci haram. Saboda haka mutum ya sani duk abin da ya shiga cikin shi, ya san me ya shiga cikin shi. Shubha ya shiga, haramun ya shiga, sai ka kiyaye. Wata rana Sayyidina Abubakar yana da wani bawa, kuma bawan nan nashi aikin da yake kawai ya samo mishi abinci. In zai je ya aiki ne, ya aiki ya zo mishi da abinci ya ci. Kuma ya saba duk in ya kawo abinci Sayyidina Abubakar, saboda gudun ya ci haram, sai ya ce daga ina ka samo shi, ya aka yi ka samo shi, me kai aka baka, kai ya zama sata yayi ya zai ci haram. Kuma ya san manzon Allah ya ce duk wanda nama haram ya tsiro a cikin shi, wuta ne kawai ta cancanta da shi ba aljanna ba. Kaga akan ya zama na haram ne sai ya tambaye shi daga ina, saboda koyi da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah yake yi. Wata rana Sayyidina Abubakar ba wannan nashi daɗe bai kawo abinci ba, yunwa ta yi yunwa, ya ƙosa ba wannan ya kawo abinci, sai can ga wannan ya taho da abinci. Sayyidina Abubakar ya saba ya tambaye shi, sai bai tambaya ba da yunwa. Kawai wasu mala'i ya sa loma ɗaya, yana sa loma ɗayan nan sai bawan shi ce ya sayyadi, ka kasance kullum in na zo da abinci kana tambaya na daga ina, ya aka yi aka samu shi, saboda gudun kar ka ci haram. Yau kuma na ga baka tambaye ni ba. Ya ce ah madalla, ya aka yi aka samu abincin nan? Bawan ya ce mishi tun lokacin jahiliya, na'am, a lokacin jahiliya akwai wani kasuwanci da muka yi da wasu mutane da suka kawo min wani ɗansu wanda bai da lafiya, ni kuma na ce zan iya mishi magani, kuma sai na musu ƙarya kawai na buga buga na ce ai zai warke, kuma sai gashi ikon Allah ya warke. Kuma shine yanzu da na musulunta, yanzu lokacin musulunci ya yi, sai na haɗu da waɗannan mutanen da na tuna musu, sun tuna tun zamanin jahiliya abu kaza da kaza da aka ƙulla. Ce zamanin jahiliya to ana hukunci ne da abin da aka ƙulla tun zamanin jahiliya, yanzu musulunci ya zo. Ya ce to ai in dai ta wannan hanyar ka ce to ai haram ne na ciki nan. Ya ce ka ɓacar da ni ta. Ya ce to ai haƙuri. Ya ce ai yanzu ba magana ai haƙuri ne, yanzu maganan ya za a yi in fito da wannan loman da na ci, saboda ya san in ta tsoho a jikin shi wuta ce ko ta cancanta da shi. Ga abin da manzon Allah ya ce kai. Sai na Abubakar ya shiga cikin tension. Ya ce amma wannan bawan nashi ce ai in ka sa hannunka a cikin bakin ka can aman zai taho. Ya sa aman ya ƙi zuwa, ya sa aman ya ƙi zuwa. Kamar a lokacin Allah ya hana yin abun, ya tusa ya tusa dan amai ya yunƙuro, sai kuma sai yunƙuro sai kuma. Sabbai aka ya fito yana ƙoƙarin amai ya fito, aka ce wai me su sun ma sha ƙaya ne, aka ce ga ruwa ka ɗauka ruwa, ya ɗinka ya ɗinka, aka ce yanzu sa hannun naka bakin ya sa, sai gashi ya fito ruwan abincin ya ƙi fitowa. Ah, kuma shi abincin yake so ya fito saboda kai ya zama ya ci haram a cikinsa. Sai na Abubakar ce to ya zai yi, yayi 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 can aka ba shi wani magani, can sai ga loma ta fito. Sabai suka ce wai wannan, wai duk wannan abun kake to nan ka je can ka je can kawai saboda loma ɗaya. Ce loma ɗaya, loma ɗaya, ku ne kuke ganin wannan loma ɗaya, amma kun manta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani jikin wanda nama ta tsiro, ka ci wani abu sai naman jikin kan ta tsiro saboda wannan abin da ta ci yayi amfani a jikin na kuma na haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan fannar aulabi wuta ce ko ta cancanta da jikin. Ni sai in bari wannan abincin ya shiga jikina Zama ya yi amfani a jikina har nama ta tsoro an yi latti ban fito da shi ba, ba zan yi wannan gangancin ba. Yasa ku ga na yi maza na amayo wannan abinci da na haɗiya. To saboda haka sahabbai haka suke, duk wani taka tsantsan akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ga suna yi. Dan sun ga dai manzon Allah ta abin da yake ci na halas yake ci, kuma su ma sun ga yawancin abubuwan da Allah yake umurta, ku ci halas, ku ci halas. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, halalan tayyiba. To Allah yana umurtan a ci halalan halas, tayyiban mai tsarkake, halalan tayyiba. To dan Allah ya za a yi a ce ba za su ci ba? Yasa suke nacewa da cin halas su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan aya malamai suka ce daga cikin balagan da akwai a wannan aya shine da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Malamai suka ce to a nan Allah subhanahu wataala yana tabih, yana nuna wulakanci ne da abin da kafirai suka ce. Domin su kafirai Allah ya ce abu kaza halas ne, su kuma suka ce to su haram ne, ba za su ci ba. Sai Allah ya ce to ku musulmai ku ci abun ku iya so, tunda su sun haramta mu kansu ko, ku kuma Allah ya halasta ku ci. Har Allah yana nuna cewa su da ba za su ci ba sai su je, kuma da za ku ci ku ci. Malamai suka ce ai Allah subhanahu wataala a nan aya yana magana ne akan kafirai banu Isra'ila waɗanda suka haramta masu kansu cin bahiratan da sa'ibatan da wasila da kuma hami. Wannan kuma nau'in duk tagoyi ne. Da Allah subhanahu wataala mai cewa alqur'ani ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Allah ba shi ba wai haramta wai wannan bahiratun din ba, ko wasilatun ko kuma sa'ibatun ko hami ba, amma waɗanda suka kafirce suka ƙirƙiri ƙarya ga Allah suka ce wai Allah ya hana. To saboda haka su suka hana muku, amma ba Allah ya hana muku ba. Malamai to wani zai ce to me bahiratan, me sa'ibatun, me wasilatun, me hami? To malamai da suka zo wannan aya suka yi bayani akan ɗaya kowanne ɗaya daga cikin wannan bahiratin da sa'ibatin da wasilatin da hami ɗin. In ban mantawa a darasin da baya mun ji cewa su kafirai suna haramta abin da Allah ya halasta ne don su samu abin hannun mutanensu, yasa suka haramta musu wa'annan. To da Allah subhanahu wataala ya ce bahiratun, ita bahira malamai suka ce ita ce ƴar sa'ibatin. Ita kuma sa'iba ita ce taguwa da ta haifi ‘ya'ya mata 10 ba namiji tsakani. To na goman nan, na goman da aka haifa, to za a ce to daga nan tun da dai ta samu ta haifi 10, ba za a ƙara hawa kanta ba, ba za a sha nononta ba, ba za a yanke ta ba, ko harara ka mata kana da kuba, za a ɗauke ta a kai ta gurin alloli, wannan naman Allah ne. Su kuma waɗanda suke tsaye a coci in an kai sai su kai ma shugaba a yanka su a ji daɗi. To kuma wannan bai halarta ko ya ci ba, maza bai halarta su ci ba, mata ma. Kai da dabbanka gama renon ta ƙarke su zaka kai ma, sannan ta haifi ‘ya'ya mata 10. To ita kuma da muka ce bahiratu ita ce ƴaƴar sa'ibatin ɗin nan, ita bahiratun ita ce abin da aka haifa bayan an haifi mata 10, sai an sadaka ba za ta ƙara haihuwa ba, sai ta haifi ƴa ta mace, ta mace ita ce 11. To wannan ta 11 za a tsaga mata kunne haka, ana tsaga za a sike ta. To ko daga ina kake za ka ganta ka ƙale ta, har sai alloli nan sun gani sun ɗauka tasu ce, za a mata alama. To ita ce wannan wata dabba kenan, ita ce bahiratu. To bai halasta ga maza su ci ba ko ga mata, amma in dai ta mutu bi ma'ana ta zama mushe, to ya halasta ga maza za su iya ci. Har da wani ya halasta ga maza bai halasta ga mata ba. Wani abu ne ya halasta ga maza bai halasta ga mata ba? Wai amma su mushe ce za su iya ci, amma da rai ba za a ci ba, su za a kawo ma. Ita ce bahiratu. Mun ji kuma bahiratun, mun ji me ake nufi da bahiratun da sa'ibatu. To Allah subhanahu wataala ya ce wala wasilatu. To wannan wasilatu din, a Sheikh Ibn al-Aziz ya ce ai abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine zan a dabbobi idan akuya ta haifi ƴaƴa 7 dukansu maza ba na mace a ciki, Sai na takwas ɗin ta zama ta mace. To ita ma ɗin hukuncin ta ɗaya wancan, za a tsara mata kunni sai ruwan alloli wannan nasu. Su kuma an kai musu, idan Allah gunkin yana ci ne, yana da baki ne? Baya ci. To su da suke ci, waɗanda suke tare da gunkin za su yanka su ci. Tunda dai suna cewa a kawo abincin Allah, dan har gonan Allah yake da shi a gurinsu. Za a ce to wa zai ba Allah gona da zai dinga gona Allah ya ninka mishi, wani zai ba da gona, wani zai dinga ba da masu aikin a gonan. Su ba sai sun kuma ba ƙarƙi a shuka a ce za a kawo mu Allah, su za su cinye abinsu. Kaga to wannan ita ce wasilatu. To da Allah ya ce hami, to shi hami shine rago wanda ya yi karo da mata 10, ya yi barbara, dukan suka ɗau ciki. Tun daga nan za a ce ha wannan waska ne babban. To ba za a ci shi ba, ba za a harare shi ba, ba za a tsoho mishi domin ina muhimmanci za a ɗauke shi da shi da kyau. Ko yaushe kawai ya ci ne ƙoshi, kuma a gama da girma a kashe gurin alloli. Kaga sun haramta ma kansu abin da Allah ya halasta. To wannan ita ce wasilatun da kuma hami ɗin nan. Saboda haka malamai suka ce to Allah yana magana ne akan kafirai waɗanda suka haramta ma kansu abin da Allah subhanahu wataala ya halasta. Yanzu dan Allah a taguwa, ku faɗa mun wata taguwa ce Allah ya ce ya haramta a ci? Babu. Ta mace ta miji, jaririya ƙarama Allah bai cika ta ba, sai dai in ta zama mushi. Amma su fa wannan ta halasta ga maza, wannan ba ta halasta ga mata ba, wannan ya halasta ga mata, bai halasta ga maza ba. Su haka suke, ƙarami ne su kawai alloli kawai ake kai ma. Ta wannan aya malamai sun yi saɓanin kira. To da Allah subhanahu wataala ya ce khutuwati shaitan, to Samak da Amru ko kuma in ce da Adawi sun karanta wannan aya da wala tattabi'u hada'ati shaitan. Suka ce wala tattabi'u hadawati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sai ba su ce huɗuwar ba da don ma huɗu, sai kuma suka ce haɗa da fataha duka suka ma kafin ha da kuma ɗa. Kan ka karanta da haka ba laifi, saboda Sammaka ya karanta da haka da kuma Hamid bin Umayr. Wannan hujja ne akan karantawa da fatahan khaf ɗin. To Allah subhanahu wataala a wannan aya wasu ne suka tashi, ba Allah ya ce khudwatu ba, to wasu ne suka tashi suka ce wala tattabi'u hada'ati shaitan. Bawun ɗin suka sa hamza a samanta, wala tattabi'u hada'ati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, ba hadawatu ba. Kan karanta da haka ba laifi. Kaga kenan yanzu zaka iya karanta da wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala tattabi'u hadawati shaitan, wala tattabi'u hadawati shaitan. Wala ka iya karanta wala tattabi'u hadawati shaitan, masu karantawa da hamza bayan su rubuta wannan ɗin nan. Wannan din ka karanta ba laifi. Wanda kuma ne suka tafi a haka shine Malam Ahfash suka karanta da wannan kira. Da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ard. To kalmar ya ayyuhan nas kulu an hada da kulu kenan. Amma in aka ce ya ayyuhan nas kadai shi ke da yawa, amma ya ayyuhan nas kulu bai da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Tilo ya zo shi kuma ya ayyuhan nas ba tare da kulu ba ya zo nawa? Kawai. Kuma kafin a hisabi nawa yake nufi? 20. Alifin fa ɗaya. Saboda haka ya ayyuhan nas ba tare da kulu ba ya zo a cikin Alƙur'ani kawai so 21, wurare 21, kuma da surori daban-daban. To Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuha annas. Da kalmar nas da za ka yi karanta da ya ayyuhan nas don ma ko da jarra ko da hafula ne ko ma da me, ko ka ce ya ayyuhan nas ko ya ayyuhan nasa ko ma da don ma ne. Malamai suka ce nas dai nas Alƙur'ani ya zo a dun ma'ana 174. Mun ɗari shi ne na kafin ayin ɗin na fa 70, dal fa 4. Saboda haka ya zo 174 kalmar annas ko nasu ko nasi ko nasa. To Allah subhanahu wataala ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Da kalmar halalan Alƙur'ani ta zo ha'un ne, wanda kuma ha'un ne yake nufi biyar, inda daga a ba ja da ha Ha'un alƙur'ani ya zo, kuma in ce ha'un yana nufin biyar. To Allah subhanahu wataala ya ce halalan a wurare biyar ya zo a cikin alƙur'ani. Ya zo a Baƙara nan ayan Allah ya ce halalan tayyiban. Da kuma inda Allah subhanahu wataala ya ce a suratul Ma'ida wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Kaga dai ya zo da halalan. Suratul Anfal Allah ya ce wa kulu mimma ghanimtum halalan. Wa kulu mimma ghanimtum halalan. Kaga suratul Anfal. Nawa mun ce nawa? Biyar. Da suratul Yunus ma yazo Allah subhanahu wataala ya ce faja'altum minhu halalan wa haraman. Sannan kuma ya zo a cikin suratul Nahl na biyar Allah subhanahu wataala ya ce fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Wannan shine gurare da kuma surorin da halalan ya zo a gurare biyar ɗin nan. Sai sa muka ce ha'un ne. To Allah subhanahu wataala ya ce innahu lakum aduwwun mubin. To aduwwun mubin da damma ko da kasra ko da fataha, malamai suka ce to ya zo zayyun bi ma'ana so bakwai. Domin ya za mu gane haka? In muka ce a ba ja da ha wa za shine na bakwai. To yana nufin to saboda haka aduwwun mubin ya zo su bakwai ne a cikin Alƙur'ani mai girma. A Baƙara ya zo su biyu, a An'am so ɗaya, a Araf so ɗaya, Yunus so ɗaya, Yasin so ɗaya, Zukhruf so ɗaya. Kaga mu haɗa zai bamu a Baƙara su biyu, An'am, Araf, Yunus, Yasin, Zukhruf. Wayannan su ne wurare wanda aduwwun mubin ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda wannan shine kamar yadda gwanaye masana Alƙur'ani mai girma suka faɗa kenan. Wanda kuma wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wannan aya, malaman li'irabi da suka tashi su kuma suka ce to Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. To kalman da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas, ta kalman ya harfin nida ne, Allah subhanahu wataala yana kira ne ya ku mutane. Kaga dama harfin nida da ga larabci ake mai da nida kira, kuma Allah sai ce ya ayyuhan nas. To malamai suka ce ya'u nida, ayyu ismu munada bil ya mabni ala dami. Ha ya ayyuhan nas, to ha za'ida litanbih, Allah na faɗakarwa ne, sai ya zo da ya ayyuha. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas. To nas ɗin nan wani suka ce badlun au ataf li bayan min ay mabni ala dami. Da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ard. Kulu, Allah subhanahu wataala ya mai a nan umarni ki bayarwa a ci. Wani suka ce fil amr mabni ala hasfin nun, domin fil amri kana ji kamar ka san me ake nufi umarni, a ce yi kaza, ci kaza. To Allah ya ba da umarni ne sai sa zama fil amri ne. Shi dama koyaushe fa'ilin shi mustatiri ne, ba ka taɓa ganin fa'ilin shi a bayyana ba. Saboda haka malamai suka ce wal wawu, wannan wawu ɗin kulu wawu ɗin nan ta ce fa'il ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nas kulu mimma, to min harfi jarri, ma ismu majrurun bi min. Na'am. Wal jar wal majrur muta'alliqun bi kulu mimma fil ardi, fi harfi jarri, al ardi ismu majrurun bi fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, halalan halan mansub huwa man'ut, tayyiban anat aw sifa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tattabi'u, wawu atifa, wawu al-ataf ce ba ta istinafiya ba. Sai ka ji wancan wawu da muke ji a ce wawu istinafiya, to wannan ba ta istinafiya ba ce, wannan ataf ce. La din kuma da Allah ya ce wala, la allam la nahiya jazima, tattabi'u fil mudari wal wawu fa'il. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khudwat, yanzu suka ce to maf'ulun bihi mansub, الشيطان مضاف هو مضاف، الشيطان مضاف إليه، إنه لكم عدو مبين، إن حرف النسب والتوكيد مشبه بالفعل، والهاء اسم إن، لكم لام لام الجر، لكم كم اسم مجرور باللام، والميم علامة جمع الذكور. الله سبحانه وتعالى إنه لكم عدو، وعدو خبر إن وهو منعوت. Tunda mun ji innahu lakum, innan nan harfin nasib ce, Tana buƙatan ismi da kuma khabari. Mun ismin, to ina khabarin nata? Shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu lakum aduwwun, ita ce khabarin na inna, amma kuma ita ma din man'ut ce, na ɗin kuma shine mubin. Wannan shine abin da yake da alaka da irabi na wannan aya. Kuma za mu tashi ayin da Allah ke cewa inna ma yamukum bisi wal fasha. Idan mun zo gobe, saboda ƙarancin lokaci, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda Allah yake cewa inna ma yamukum bisi wal fasha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu. Allah ka saka mu malamanmu da alkhairi, Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, inda kuma muka kuskure, Allah ka gyara mana da harshen mala'ikunka, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka nuna da Najeriya lafiya, ka nuna da Afirka lafiya, ka nuna da duniya gabaki ɗaya lafiya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka Maulana Ashek Usman Bauchi da alkhairi, kuma Allah ka ƙara mishi tsawon kwana na amfani, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan mahaifiyana sai da Amina, kuma Allah ka ji kan kakana da Sheikh Aliyu Mai Zaria, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.